Aka ce mutum ne ya fita filin gwagwarmaya, wani don ya nuna shi mai ƙarfi ne, ya nuna shi sadauki ne. Wani yana yi ne hamiyatan, kawai don kare ƙabilarsa ko wani abin da ya kama da haka. Wani ya fita filin daga ne riya'an, kawai don riya, ya nuna kawai su ne masu yi don Allah, riya da ke shiga zuciya ta ɓata aiki. Wani kuma liyura makana, kawai legacy ne, a rubuta a tarihi cewa su ne 'yan gwagwarmaya, su ne 'yan kaza, su ne activist, su suke yi, kawai tarihi yake so. Aka ce manzon Allah, wanne ne a cikin waɗannan za a ce fi sabilillahi yayi? Fiyayyen halitta duk sai share waɗannan saboda babu wanda take manufa mai kyau. Sai ce man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi kawai don kalmar Allah ta ɗaukaka shine wanda ya don Allah. Wannan bai takaita ga soja a filin daga ba, hatta mu almajirai, wanda ya karantar don Allah shine don Allah, wanda ba don Allah ya ba bayi da lada. Haddan Qur'ani, wanda ya don Allah shi yayi don Allah, wanda ba don Allah ya ba bayi da lada. Limancin tarawihi da tahajjud, in don Allah liman yayi akwai lada, in yayi ne don a ce akwai tilawa ko akwai sauti, wallahi babu lada. Shi yasa shaidan fitina ne, jarrabawa ce mai girma, kuma ya fi kusantan mutanen da Allah ya musu baiwa fiye da kowa a cikin society. Su ne mafiya yawa masu ilimi, masu mulki, masu arziki. Ko a cikin Ramadana wani zai kashe kuɗi don a ce yayi ne. Idan mutum ya kawai don a ce shi mai yi ne, bayi da lada. Wanda kawai zai ciyar ya samu lada shine wanda ya don Allah. Amma in dai zuciyar ba don Allah ba ne, don a ce wane ya fi wane ne, wallahi al'azim wannan yana bata aiki ga baki ɗayansa. Sannan a irin wannan kuma shaidan iya da dabara. Idan ka yi yunkurin yi, sai shaidan ya ce kar kuma na yi, a ce ba don Allah na yi ba. So babu kuma yadda za ka yi aikin alkhairi ya barka ka yi. A nan malamai suka ce wajibi ne gare ka kai ta tsarkake zuciyar, kar ka fasa aikin alherin, ka je ka yi shi. Don in yayi nasara a gare ka kuma sai ya sa maka hatta sallan farilla sai ka daina yin jam'i, don kada ka zo jam'i a ce ba don Allah ka yi ba. Ka ga al'amari ya lalace. So da haka fi sabilillah, duk abin da za mu yi da ilimi ko da lokaci ko da dukiya ko kuma da wani matsayi da Allah ya ba mutum na mulki ko na sarauta ko da wani ƙarfi da lafiya Allah ya ba mutum, abin da aka yi don Allah shi ake da lada, abin da ba don Allah aka yi ba babu lada a cikinsa. Mafhum? Ya halatta idan kai aikin alkhairi ka bayyana. Ayoyi da dama sun bayyana, ana iya bayyana, ana iya ɓoyewa. Amma idan kana da tsoron lalacewan aiki, to ɓoyewan ya fi bayyanawa. Shine inda ka san aikinka ba zai lalace ba. Amfanin bayyana shine wani zai yi koyi da kai, shi ma ya yi. Idan duk aikin alkhairi aka ɓoye, to nawa za a gani a yi koyi da shi? So shi sa yana iya yiwa a bayyana, amma a tabbatar gabanin a bayyana zuciya bata lalace ba.